Kada ka yi wa mace alƙawarin aure ba ka da tabbas a kan lokacin yin auren, domin ita mace duk yadda take ba kai kaɗai ne ke son ta ba. Mace mai manema a kullum tana cikin barazanar shaiɗan ne na rabuwa da wanda take so ta kama wanda ya fi shi. Don haka ka guji jawa wacce ka yi wa alƙawarin aure rai ba tare da dalilai masu ƙarfi ba. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Dalilan da za su iya sa mace ta fasa aurenka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Za a ga masoya sun yi wa juna alƙawarin aure, amma kuma can daga bisani sai a ga macen ta sauya ra'ayi ta fasa auren. Hakan ya sa maza da yawa suke zargin mata da yaudara, wanda a zahirin gaskiya kuma abun ba haka yake ba. Akasari idan irin wannan ya faru, da za a yi bincike sosai, to za a fahimci cewa shi namijin shi ne da laifi. Ga wasu dalilai da muka tattaro muku wanda ke jawo mace ta fasa auren namiji ko da kuwa ya kai kuɗi gidansu, kai ko da kuwa ma an sa ranar auren. Ga dai abubuwan kamar haka. Na farko, mata masu natsuwa suna duba namijin da za su aura wani irin namiji ne shi, ma'ana wajen tsari da burin da yake da shi a rayuwa. Daga lokacin da mace ta gano kai namiji ne wanda bai da buri ko bai san ciwon kansa ba, daga wannan lokacin za ta sauya tunaninta gare ka. Mace tana son ganin namiji mai buri da ƙoƙarin neman na kansa, ba dogaro da wani ko wasu ba. Don haka mace na iya fasa aurenka idan ta gano kai ce ma zaune ne. Na biyu, idan mace ta gaji da jiran namiji a kan maganar aure, tana iya fasa aurensa ko da kuwa ba ta da wanda za ta aura. Ita mace tana son a lokacin da ka furta mata zancen aure ya kasance a shirye kake, idan kuma ka nemi uzurin a kai shi zuwa wani lokaci duk za ta amince. Amma daga lokacin da ta fahimci ba ka da magana ɗaya, tana iya fasa aurenka. Kada ka yi wa mace alƙawarin aure ba ka da tabbas a kan lokacin yin auren, domin ita mace duk yadda take ba kai kaɗai ne ke son ta ba. Mace mai manema a kullum tana cikin barazanar shaiɗan ne na rabuwa da wanda take so ta kama wanda ya fi shi. Don haka ka guji jawa wacce ka yi wa alƙawarin aure rai ba tare da dalilai masu ƙarfi ba. Na uku, daga lokacin da mace ta fahimci wani abu da baka dace ka zama mijinta ba, ko gobe ne za a ɗaura muku aure da ita, tana iya yi maka tusu. Akwai wasu maza mayaudara ko maƙaryata da suke nuna ƙaryar arziki, sai kuma daga baya budurwa ta gano kamin ɗaurin auren. Ka je wa mace a mutum, mace shu'uma ce, iya gaskiyarka wajenta, iya yadda kake shiga ranta. Na huɗu, mace idan ta haɗu da wanda ya fi ka, tana iya sauya shawaran aurenka. Ba ana nufin ya fi ka kuɗi ko matsayi ba, a'a, mata na son kulawa. Da zarar mace ta fahimci wanda ta haɗu da shi ya fi ka kulawa da sakin fuska da iya soyayya da wayewa da ba ta ‘yanci, yanzun nan za ta iya sauya ra'ayinta game da kai a kan auren da kuka yi alƙawari. Na biyar, ‘yan uwa da ƙawayen mace suna da tasiri a kanta wajen susa mata ra'ayi. Idan aka yi dacen wacce kake son ka aura tana sauraron shawara daga ‘yan uwanta ko ƙawayenta, suna iya sauya mata tunani game da kai, musamman idan aka yi rashin dace taku bai zo ɗaya ba. Kada ka yi tunanin za su zo mata da kalmar ta rabu da kai ne kawai, ba tare da ka kawo mata misalan da za su gamsar da ita ba. Kamar yadda kake so wacce za ka aura ta samu kyakkyawan fahimta da ‘yan uwanka da abokanka, kai ma yana da kyau ka samu hakan da nata, idan ba haka ba kuma suna iya sauya mata ra'ayi a kanka.
Da fatan maza masu soyayyar neman aure za su hankalta, kamar yadda maza suke sauya ra'ayi a kan auren macen da suka yi mata alƙawari, haka su ma mata suke. Allah ya datar da mu, amin.